Fa qala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa masura. Lokacin da Annabi Musa ya zo da hujjojin ma, sai Fir'auna ya koma ya maida abin shegantaka. A madadin yayi imani sai ya ce kai Musa fa matsafi ne, dan rufa'ida ne, mai dabo ne. To shine Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira.
Na'am.
Wallahi Fir'auna ka sani ƙarya kake yi. Waɗannan hujjojin da na zo da su ba wanda ya aiko ni da su sai ubangijin sammai da ƙasai, kuma dan su zama hujjoji na gani da ida ga bayansa.
Na'am.
Da yawan abin da masu wa'azi suke faɗa, shugabannin ɓata sun san gaskiya ne.
Na'am.
Amma ba za su bari mabiyansu su fahimta ba.
Na'am.
Duk lokacin da aka zo da wata gaskiya sai sun soke ta don su farar da tunanin mabiya.
Na'am.
Idan kana magana akan shirka sai su canja maka zance, sai su ce ba ka son manzan Allah. Wallahi ƙarya suke, sun san kafi su son manzan Allah.
Na'am.
Amma ba sa so mutane su gane su mushrikai ne, dillalan shirka ne, shirka suke yaɗawa don su biya buƙatar kansu da kansu.
Na'am.
Suna kambaba darajojin shehunnansu don mutane su girmama shehunnansu sama da girmama addini.
Na'am.
Shi yasa sai ka gansu suna ƙawance da arna, ma'ana wanda suke zagin Allah suke zagin annabi, amma ba za su yi ƙawance da Ahlus sunna ba wanda suka ce kar a bauta wa shehunnai.
Na'am.
Kenan su a wajen su gwanda a zagi Allah a zagi annabi, wanda ya zagi Allah ya zagi annabi ba matsalar su bace. Amma su matsalar su shine ka ce shehunnansu karamar su ba ta gaskiya bace ba. To a wajen su sai sama da ƙasa ta tashi. Da haka ba abin da ba su fahimta ba, kar ka ɗauka ba su gane ba ne ba. Idan an ce da su kar a kira Shehu in za a faɗi Allah za a kira, sai su ce ba a san Allah, ba a san manzo Allah, ƙiyayyar bayin Allah ce, ƙiyayyar waliyai ce. Me ƙiyayyar a ciki? Dan na ce kar a kira shehi sai Allah in za a faɗi? Shi shehin da zai faɗi wa ya kira? Kansa ya kira? Wa ya kira? In Allah ya kira kai ma ka kira Allah muna. Dan me shi zai kira Allah kai ka kira shi? A ina Allah ya ce a kira shi? Kafin a haifi shehi iyayen shehi wa suke kira in za su faɗi? To iyayensa da suka haife shi ba su kira sunansa ba, sai ni in kira sunansa? Iyayensa da ba su kira sunansa ba lokacin faɗuwa, rashin sanin darajarsa ne? Ƙinsa suke yi? To ni ma dan ban kira sunansa ba sai ka ce ƙinsa nake. In iyayensa ba su ƙi shi ba kuma duk da haka ba su kira sunansa ba, ni ma da ban kira sunansa ba ba ƙinsa nake ba.
Na'am.
To ire-iren waɗannan abubuwa na rainin hankali da sau da dama shugabannin ɓata suke don su ɓarar da tunanin mabiya.
Na'am.
Irinsa ne Fir'auna yi. Da Annabi Musa ya zo da hujjoji guda tara, wanda ya san ba ɗan adam ɗin da ya isa ya waɗannan mu'jizozi guda tara sai wanda Allah ya aiko.
Na'am.
Amma sai juya wa Annabi Musa magana sai ce Musa matsafi ne. Irin yadda ake juya wa ahli sunna magana in sun yi magana akan tauhidi a ce makiya annabi ne. Tare da wallahi sun sani ƙarya suke yi, kafi su san annabi.
Na'am.
Yanzu aka ritsa ka da kai da su ku yi zikirin annabi ba za su iya ba su.
Allah ba.
Kai ne za ka iya. Duk mai son abu yana damuwa da abin da abin ya damu da shi.
Na'am.
Amma da'awar so baka damu da abin da wanda kake a na minti 30 30 kawai zaka ɗauka. Kowanne ka ƙidanya ambatan annabi da zai yi a cikin wa'azinsa ka ji da ambatan Shehu.
Na'am.
Ba yadda za a yi malamin Ahlus sunna ya maka wa'azi na minti 5 ba sunan annabi. Bai faɗi hadisinsa ba, bai faɗi wani aiki nasa ba, bai faɗi wata sunnarsa ba.
Na'am.
Amma wallahi shehun ɗariƙa zai maka wa'azin awa 2 babu maganar annabi a ciki. Sai dai maganar karamomi.
Na'am.
Kuma karamomin na shehunnai.
Na'am.
Sai tatsuniyoyi. Sai labaran molanka.
Na'am.
Sai shirme da hayaniya da baragada.
Na'am.
To dan Allah ko daga nan ba za ka gane masoyin gaske da mai da'awar so ba? Duk abin da kake so za ka yawaita ambatansa.
Na'am.
To da haka wannan yana daga cikin abubuwa na son zuciya da shugabannin ɓata suke don su wawantar da hankulan mabiya, ba wai don ba su sani ba, sun sani.
Na'am.
Shi yasa Annabi Musa ya ce da Fir'auna laqad alimta, wallahi ka sani, ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi guda tara illa rabbus samawati, sai ubangijin sammai wal ardi da ƙasa, basaira kuma ya saukar da su don su zama hujjoji na gani da ido ga bayinsa.
Na'am.
Wa inni la adhunnuka ya fir'aun masbura.
Ni fa ina da tabbacin kai Fir'auna halakakke ne kai.
Na'am.
Domin duk wanda zai canja gaskiya, ya soke ta, ya mata sharri, ya mata kage, mai yaɗa gaskiyar kai masa kazafi, wallahi kai halakakke ne, ko ka sani ko baka sani ba.
Na'am.
To da haka waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wataala ya ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina, suka ce su ne ayoyin da Annabi Musa ya zo da su guda tara. Daga ciki akwai hannunsa mai fitar da haske, akwai sandarsa, an gane ko?
Na'am.
Kamar yadda Allah ya labarta ayoyin suratu Daha: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanamin wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf, sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra.
Na'am.
Da kuma wanda Allah ya faɗa a cikin ayoyin suratul A'raf: wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin, fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat.
Na'am.
To haka nan wanda Allah ya farfada a nan suratul Baqara: wa zallalna alaykumul gamama wa anzalna alaykumul manna was salwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Irin rayar da matacce da Allah ya ce su dake shi da gefen jikin saniya.
Na'am.
Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yullahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun.
Na'am.
Irin lokacin da suke cikin fari, suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa. Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi Musa, ɗauki sandarka ka daki dutse, za ta fitar musu da idaniyar ruwa guda 12.
Na'am.
Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajara fanfajarat min husnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum.
Na'am.
Kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin.
Na'am.
Waɗannan da ire-iren su su ne ayat. Kam atainahum min ayatin bayyina. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, ayoyin Attaura su ne ayatin bayyina ɗin. To koma dai wanne ne, dukkanin su ayatin ne bayyinat.
Na'am.
Ubangiji ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo masa, fa inna Allaha shadidul iqab, to ya sani Allah mai tsananin ukuba ne. To mecece ni'imar Allah? Waɗansu malamai sun ce ni'imar Allah shine sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ya faɗa a cikin Attaura, amma sai suke ɓoyewa. To shine wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at. Shine Allah a wata ayar ya ce ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna.
Na'am. Na'am.
Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna kathiran minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirina.
Na'am.
Da haka wasu malamai suka ce wannan ita ce ni'matallahi. Waɗansu malamai suka ce ni'matallahi a nan duk wata ni'ima da Allah ya yi maka za ta karɓi sunan ni'matallahi, domin mudafun ne da mudafun ilaihi.
Na'am.
Shi ismul mufrad in aka yi idafarsa ya zama min siyagil umumi. Kaga ni'matallahi, an jingina ni'ima zuwa ga Allah, to duk wani abu da Allah ya yi na ni'ima zai iya shiga ƙarƙashin wannan suna.
Na'am.
Sawa'an ni'imar lafiya ce, ni'ima ce; ni'imar arziki ce, ni'ima ce; ni'imar mulki ce, ni'ima ce; ni'imar wadata ce, ni'ima ce; ni'imar zaman lafiya ce, ni'ima ce.
Na'am.
Duk wata ni'ima da Allah ya maka sai ka musanya ta da kafirci, ma'ana a madadin ka yi amfani da ita ta hanyar da Allah ya ce, sai kake saba masa, to ka canja ni'imar Allah bayan ta bayyana gare ka. In ilimi ne Allah ya baka, a madadin ka rinka aiki da shi sai kake saba wa Allah bayan ka sani, to kaga ka shiga ƙarƙashin wa man yubaddil ni'matallahi. In lafiya ce Allah ya baka, a madadin kai masa ibada da ita sai kake amfani da ita wajen saba wa Allah, wannan ka shiga ƙarƙashin wa man yubaddil ni'matallahi.
Na'am. Na'am.
Idan kuɗi ne Allah ya baka, a madadin ka rinka yin abin da Allah ya ce a yi da su sai kake ayyukan fasikanci da su, ka shiga ƙarƙashin wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu. Ubangiji ya ce fa inna Allaha shadidul iqabi. Duk wanda ya musanya ni'imar Allah kuwa bayan ta zo masa, To ya sani Allah mai tsananin azaba ne. Shine mala ya ce kam ɗin nan ta kam atainahum istifhamiyya ce muta'alliqatun bisal anil maf'ul Thani wa hiya sani maf'ul ataina. Ita kam ɗin tana da alaka da sal, kuma ita ce a madadin maf'uli na biyu na ataina, domin maf'ulul awwal shine bani Isra'ila. Sal tambayi suwa zaka tambaya? Bani Isra'ila, kaga su ne maf'ulul awwal. Maf'ulul sani me zaka tambaye su? Kam atainahum min ayatin bayyina, to sai zama shine maf'ulul sani. An gane ko?
Na'am.
To shine mala ya ce wa mumayyizuha, abin da yake dada tantance ta min ayatin bayyina shine min ayatin bayyina tamyizi ne. An gane ko?
Na'am.
Ai zahira, ana nufin ayoyi na fili wanda ido ke gani, ka falqil bahri, kamar tsaga teku da Annabi Musa yayi da sandarsa da ya daka suka wuce, wa inzalul manni, da kuma saukar da mannu wasalwa da salwa, fa baddaluha kufran, sai suka musanya su da kafirci a madadin su wa Allah biyayya. Fa kana jazaohum azaban shadidan, da ka sakamakon su zai kasance shine azaba mai tsanani. Dalla alaihi, abin da yake nuni ga haka shine ayar da ta biyo baya, faɗin Allah wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, ai ma an ama bihi alaihi min alayati, abin da Allah ya ni'ima da shi a gare shi na daga ayoyi, li'annaha sababul hidaya, domin waɗannan su ne sababin shari'a, min ba'di ma ja'atu, bayan sun zo masa, kufran ya mai da su kafirci, ma'ana a madadin ya imani da su ya kafirce musu. To ya sani fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin.
Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.